من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. A karatunmu na littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Iqtida'u Siratal Mustaqim, muna cikin babi na farko, halun nasi qabla al-Islam, yanda rayuwa take kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda rayuwa take kafin zuwan manzon Allah. Yau Laraba, 6 ga watan Safar, hijira na da shekara 1429, daidai da 13 ga watan biyu shekara ta 2008. Za mu ci gaba da karatu insha Allah daga inda muka dakata a wancan mako. Malamin ya ce, wannasu izzaka ahadu rajulaini. A wancan zamani kafin zuwan Annabi Muhammad, mutane ɗayan biyu ne. Kafin zuwan manzon Allah, inda duk ga mutane to ɗayan biyu ne, ahadu rajulaini, imma kitabiyun mu'tasimun bi kitabin, imma mutumin ahlul kitabi ne yana riƙe da wani littafin da aka taɓa saukar ma wani annabin Allah, imma mubaddalin, imma littafin da yake riƙe da shi an riga an ɓata shi, an canza shi, an gurɓata shi, wa imma mubaddalin mansukhin, a wani littafin aka sa wa imma mansukhin, ko dai yana riƙe da littafin da an riga an lalata shi, ko kuma yana riƙe da littafin da an shafe aiki da shi. Littafin da an ɓata shi ko kuma littafin da an shafe aiki da shi. Wa dinin darisin, yana riƙe da addini wanda ya riga ya ɓace, ba'abuhu majhulun, wani sashin addinin an jahilce shi, wa ba'abuhu matrukun, kuma wani sashi ba a jahilce shi ba amma an ki aiki da shi. Wannan siffa ne, siffa ce ta littafan ahlul kitab kamar at-Taura da kuma al-Injil. Don babu shakka duk mutumin da ya buɗe littafin at-Taura da kuma al-Injil zai taras da wasu sassa na littafin gashi nan a fili ƙarara bayani suke a yi riko da shari'ar musulunci. To amma kuma su ahlul kitabi din ba su aiki da waɗannan sassa. Shi yasa ya ce addini ne wanda ya riga ya ɓace, wani sashinsa an jahilce shi kuma wani sashi an bar aiki da shi.
Mutum na farko kenan. Wato in ka dubi mutane kafin zuwan manzon Allah, za ka samu ɗayan biyu ne: ko dai mutumin da ka gani ahalul kitabi ne, yana yin riko da wani littafi wanda aka taɓa ba ma wani annabi da ya gabata, ko dai Annabi Musa ko kuma Annabi Isa alaihi salam. Littafin nasa imma an riga an ɓata shi, saboda haka yana aiki ne da gurɓataccen littafi, ko kuwa akwai gaskiya a cikin littafin amma kuma an shafe aiki da shi, don haka yana riko da addini ne wanda ya riga ya ɓace, wani sashinsa an jahilce shi, wani sashi kuma gashi ba a jahilta ba amma ba a aiki da abin da yake karantarwa. Sai ya ce mutum na biyu kuma wa imma ummiyun, ko kuwa in ka duba za ka taras mutumin bai taɓa karatu ba, shine ummiyu, mara karatu. Min arabiyyin, ko dai balarabe ne bai taɓa karatu ba, bai iya karatu da rubutu ba, wa ajamiyyin, ko wata kabila wacce ba larabawa ba. Wato dai mutum biyu ne a duniya kafin zuwan manzon Allah. Na farko yana riko da littafi amma littafin nasa kuma ba ingantacce ba ne. Na biyu ba shi ma da littafi samsam, shine ummiyun, bai iya karatu ba, ko dai ka samu balarabe ko kuma wata kabila. Muqbilin ala ibadati mastahsanahu, ya tinkari bautar abin da ya masa kyau, yana bautan abin da ya masa kyau, abin da Hausawa suke cewa kunne ya girmi kaka. Wa zanna annahu yanfa'uhu, yana zaton cewa abin nan da ya riƙe zai amfane shi. Min najmin, ko da yayi riko da wani tauraro yana bautansa, aw wasanin, ko yayi riko da wani gunki, aw timsalin, ko mutum mutumi, aw gairu zalika, ko wani haka. Abinda rai ya suranta shi mutum yake riko da shi kawai, ba shi da kuma wata hujja a kai. Misalinsa shine bukin Valentine. Ranar soyayya. Yana daga cikin abin da rai ya kyautata ya ga kamar yana da kyau sai ya riko da shi. Ga mabiya ahalul kitabi kenan, waɗanda suke addinin Kiristaniti suke riko da wannan, wanda ko su ɗin ma in ka tambaye su a littafinsu akwai inda aka yi bayani game da wannan buki, ba za su nuna maka ba. Rai ya suranta abu ne mai kyau, don haka an yi riko da shi. Kuma annoba ce ga duniya, don kuwa da dama musulmai sun yi riko da wannan aƙida. Al'ada ce mummuna wacce ba ta da asali a littafi kwata-kwata, babu ita a littafin musulmi kuma babu ita a littafin Kiristaniti. Su kansu Kiristoci babu mutumin da zai tabbatar maka akwai wannan buki a littafinsu, don buki ne wanda su ma suke tabbatar da cewa an fara yinsa bayan Annabi Isa alaihi salam da shekara 496, kusan shekara 500 bayan tafiyan Annabi Isa aka fara wannan buki, ranar soyayya, kamar gobe kenan ko yau 13 ga wata. Annoba ce da ta hada da musulmai. Zaka ga musulmi yana wannan bukin, kuma musulmin ba na ƙasar nan kawai ba, har na duniya. Don haka a wannan satin hukumar Saudiya ta haramta ma sai da jajayen furanni, abinda zai gwada maka cewa hatta ƙasar Saudiya akwai Larabawan da wannan al'adar ta harbe su. Musamman hukuma ta haramta sayar da jajayen furanni, to bare kuma mu nan, wanda a nan shari'ar musulunci ba ta da ƙarfin da za ta hana aikata wani abu ko ta sa a yi wani abu. Buki ne wanda kai a ganinka kana ganin babu laifi a yi shi, ai ranar soyayya a duniya. To a ka'idar musulunci kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu babu wani abin da mutum zai yi face tuni Allah ya shar'anta, ko dai a yi ko kar a yi. Qul inna hayati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Baki ɗaya babu wata gaba a rayuwar ɗan adam wacce musulunci bai yi hukunci a kanta ba. Don haka ba ka da ikon ka ƙirƙiro wani abu face sai ka sama masa hujja a littafin Allah.
In kuwa ba ka da hujja a littafin Allah, to kana cikin kasada. Kai za ka ga kamar babu komi don an yi wannan buki. Abin da manzon Allah ya faɗa shine ma ahabba mar'u qauman illa hushira ma'ahu. Bai yiwuwa wani mutum ya yi sha'awar al'adar wasu mutane, in ji Annabi Muhammad. Ba zai taɓa yiwuwa wani mutum ya yi sha'awar al'adar wata jama'a ba, face idan an tashi daga kaburbura a ranar tashin kiyama, zai tashi a ƙungiyar waɗannan jama'a. Duk mutumin da yake sha'awar al'adar wasu mutane, to wannan mutumin yana tashi a cikinsu a ranar tashin kiyama. Idan ka ɗauki wannan magana ka auna ta da haɗarin riko da al'adar wasu, za ka gane matsalar tana da girma, ba ta da sauƙi kamar yadda wasu suke gani. Bare kuma wannan al'adar hatta a Kiristaniti ba shi da asali, hatta a Kiristaniti. Don haka in ka duba Roman Catholic Calendar of Saint, baki ɗaya sun shafe shi, baka samun sa a ciki. Ka duba dukkan wani encyclopedia na duniya game da bayani akan wannan buki na Valentine, ba za ka ga bayanin da ya tabbatar da cewa abu ne mai asali a addinin Kiristaniti ba. Hankali ya suranta abu ne mai kyau, shikenan sai duniya ta yi riko da shi. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana siffanta mana yadda rayuwa take kafin zuwan Annabi Muhammad. Kafin zuwan manzon Allah, in mutane suka yi tunani suka ga abu yana da kyau, sai su kama yi, ko da abin ba shi da hujja a littafin Allah. Shine na baku misali da bukin Valentine. Shin wannan zamani ya yi kama da jahiliya ko kuwa a'a? An yi riko da abin da ba shi da asali a littafin Allah. Me yasa aka yi riko da shi? Kawai saboda hankali ya suranta abu ne mai kyau. Allah shi kare mu. Ya ce wannan su fi jahiliyatin, su mutane a zamanin jahiliya kafin zuwan Annabi Muhammad, juhala'u, jahilai ne, ba su da karatu. Abin da suka dogara da shi kawai min maƙalatin, tatsuniya, ya zunnunaha ilman, suna tamanin ilimi ne, wahiya jahalun, alhali jahilci ne. Kuma ka lura, kowane gari, ko da ƙauyenku ne, in dai babu ilimi za ka samu ana riko da tatsuniya riko na gaske. Akan ɗauki tatsuniya kamar wata aya ta Ƙur'ani. Duk inda addini ya yi rauni, to za ka samu mutane sun yi riko da tatsuniya, maganganu marasa kan gado, a ce ma kunne ya girmi kaka, iyakan hujjan kenan. Ina asalin wannan? A ce kakanka shi ya faɗa mana, shi ma kakansa can ya gaya mar. Kai kuma babu hali ka karyata don an danganta maganan da kakanninka. Shikenan magana ta zama shirme. Wa a'malun, ga ayyuka, yahsabunaha salahan, suna tamanin abu ne mai nagarta, wa hiya fasadun, alhali barna ce. Zamanin jahiliya kenan. Wa gayatul bari'i minhum, burin mai hazaka a zamanin jahiliya, albari'u shine mai hazaka, mutumin da yake da hazaka a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah, burinsa minhum ilman wa amalan, ta wajen ilimi da kuma aiki da shi. In ka samu mutumin da rayuwarsa ta fi ɗan kyau a zamanin jahiliya, da za ka tambaye shi meye burinka, zai gaya maka burinsa shine an yuhassila qalilan min al-ilmi al-mawrusi an al-anbiya al-mutaqaddimin. Ina ma a ce ya ɗan samu kaɗan na ilimin da annabawa magabata suka bari gado. Wato da za ka samu mutumin kirki a zamanin jahiliya, na kirki, ba shi da ilimin, amma burinsa shine ina ma a ce zai ɗan samu kaɗan daga ilimin da annabawa suka bari. Misalin irin waɗannan mutane shine Salmanul Farisi, kamar yadda muka ba da labarinsa. Burinsa ya san addinin gaskiya, don haka yake ta bincike game da mutanen da suke riko da addinin Annabi Isa alaihi salam. Na kirki kafin zuwan manzon Allah, burinsa shine ya samu ɗan ragowar ilimin da annabawa suka bari. Qad ishtabaha alaihim haqquhu bi batilihi, wanda kuma gaskiyarsa ma ya rikice da ƙaryarsa, baka iya gane gaskiyan daga ƙaryan. Wato akwai ragowan ilimi na annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad. Shin akwai ragowan ilimin annabawa a jahiliya kafin zuwan manzon Allah? Na'am, akwai.
Ana samun ragowar ilimin annabawa, duk da shike zamani ne wanda yake gurɓatacce, lalacewarsa ba ta da misali, yadda malaman tarihi suke bamu bayani. Duk da haka ana samun ragowar ilimi da annabawan Allah suka bari. Akwai hujjoji da dama waɗanda suke tabbatar da cewa lallai ana samun ragowar ilimi na annabawa. Daga cikinsu akwai hadisi na Abu Mas'ud Uqbatu bin Amrin al-Badri da kuma Huzaifatu bin al-Yaman. Mun sha jin wannan hadisi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3483 da ma wujaje da yawa, da Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3174, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 4258, da Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2673, Silsilatu Sahiha, hadisi na 684. Da wuya ka samu musulmin da bai san wannan hadisin ba, amma ta yiwu bai san girman hadisin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, magana ta samu riwaya daban-daban. Wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna akhira ma ta'allaka bihi ahlul jahiliya min kalamin nubuwatil ula." Daga ƙarshe abinda mutanen jahiliya suka riƙe, abinda ya shafi ilimin annabawa da ya saura. Kun ga Allah bai bar duniya haka babu shari'a ba kafin zuwan manzon Allah. Duk da yake rayuwa ta lalace, al'amura sun ɓaci, amma rahamar Allah ta yalwaci bayi, don haka aka samu ragowar ilimi na annabawa. Manzon Allah yake ba da labari ya ce daga cikin ragowar ilimin da mutanen jahiliya suka yi riko daga ilimin annabawa na farko. A wata riwaya manzon Allah ya ce: "Inna mimma adrakan nasu min al-kalamin nubuwatil ula." Daga cikin abin da mutane suka taras wanda ya rage na daga maganganun annabawan farko. A wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna akbara mimma adrakan nasu." Daga cikin mafi girman ilimi, in ka tattara ilimin annabawa da ya saura a duniya kafin zuwan Annabi Muhammad, ilimin annabawa, abinda annabawa suka karantar kafin zuwan manzon Allah, in ka tattara shi waje guda, mafi girma daga cikin ilimin, a wata riwayar manzon Allah ya ce akhiruha, na ƙarshe, mimma adrakan nasu min kalamin nubuwatil ula, daga cikin ilimin annabawan farko wanda ya saura a duniya kafin zuwan annabi, manzon Allah ya ce wata sadara ce guda kowa ya santa a duniya, babu ɗan adam da bai san wannan maganan ba, kuma a kowace ƙabila kake ka sani. Annabi ya ce maganar ita ce: "Idan lam tastahi fasna ma ita." In ba ka da kunya, je kai abin da kaga dama. Wannan maganar ilimi ne na annabawan farko wanda ya saura a duniya kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka mutane kowa ya san shi, wato sai zan kamar karin magana wanda duk ka same shi zaka taras da shi da wannan maganar ya santa, in ji manzon Allah. Ilimi ne mai girman gaske, yana daga cikin ragowar ilimin annabawan Allah, in ji Annabi Muhammad. In ba ka da kunya, to je ka yi abin da ka ga dama. Fasna ma shi ita, ka aikata abin da ka ga dama da Hausa. Wato abin da kai nufi za ka yi, sai ka je ka yi. A cikin Aunul Ma'bud, a mujallar na 8, shafi na 194, aka ce: wal ma'ana, abin nufi shine, inna min jumlati akhbari ashabin nubuwati sabiqa min al-anbiya'i wal mursalin, daga cikin tarin labarai na annabawan da suka gabata da kuma manzannin Allah, annabawa da suka gabata tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad, annabawan da suka gabata, daga cikin tari in ka tattara labari wanda ya saura a duniya, to akwai wannan maganar kafin zuwan manzon Allah. Al-Imam al-Khattabi ya ce cikin Ma'alimu Sunan, ma'anahu, ma'anar wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal haya'a lam yazal amruhu sabitan, ita kunya al'amarinta bai gushe ba, yana nan tabbatacce, ba a taɓa samun wani zamani A duniya tun farkonta har zuwa yau ba a taɓa samun wani zamani a duniya ba wanda al'amarin kunya ba shi da daraja a duniya ba, ba a taɓa samu ba, in ji al'imam al-Khattabi, Allah ya ji kansa. Babu wannan zamani a duniya. Wasti'maluhu wajiban, kuma ba a taɓa samun zamani wanda wani annabi ya ce riko da kunya wajibi ne ba, wanda wani annabi ya ce riko da kunya ba wajibi ba ne. Wato kowane annabi yana cewa riko da kunya wajibi ne. منذ zamanin nubuwatil ula, tun daga zamanin annabawan farko. Shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to kafin zuwan manzon Allah, idan ka samu mutumin kirki ka tambaye shi meye burinka, zai ce burinsa shine ya dan samu ragowan ilimin nan na annabawan farko, dan ya tabbata in yayi riko da wannan ragowan ilimin ba zai taɓe ba a duniya bare kuma kiyama. Ba fa ilimin ya ɓace, amma yana neman ragowan yake nema, ba kamar mu ba yanzu, ga Qur'anin cike, ga hadisan manzon Allah cike, aiki da shi ne kawai muka watsar. Su zamanin farko kafin zuwan Annabi Muhammad, saboda lalacewar al'amari, mutumin ƙwarai nema yake ina ma ya samu ɗan kaɗan na abin da ya saura, wanda Shekul Islam ya ce in ma an samu zaka taras kuma shi ma ya gurɓata da ƙarerake masu yawa. Al-Imam al-Khattabi ya ce fa innahu ma min nabiyyin illa wa kan nadaba ila al-haya wa bu'isa alaihi, babu wani annabi face ya kwaɗaita jama'a akan kunya, kuma da saƙon kunya aka turo shi. Wa annahu lam yunsakh fi ma nusikha min shara'ihim, al'amarin kunya ba a shafe shi ba daga cikin abubuwan da aka shafe na annabcin annabawan Allah, don kowane annabi ya taho yana zuwa da nasa irin saƙon, kuma idan ya tafi Allah yakan shafe saƙonsa ya turo wani annabi da wani sabon saƙo. Haka Allah yake ta yi har zuwa kan Annabi Muhammad. Amma akwai sassa na wa'azin annabawa wanda ba a shafewa. Ba ko menene annabi ya taho da shi in ya tafi ake shafewa ba, akwai wasu sassa waɗanda ba a shafe su, kamar sashi na tauhidi. Walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wannan ba a taɓa shafe shi ba. Allah da kansa ya tabbatar mana a cikin littafin Alƙur'an, mun aika ma kowace al'umma annabin Allah, kuma saƙon guda ne, ku bauta ma Allah ku nisanci gunki. Kaga wannan ba a taɓa shafe shi ba. Duk annabin da aka turo, to foundation ɗin wa'azinsa kenan tauhidi. Haka nan ta sashin al-akhlaq, abin da ya shafi tarbiyya, hali na zamantakewa, mas'ala ta kunya, in ji al-Imam al-Khattabi, ba a taɓa shafe ta ba daga cikin sakonnin da Allah yake turo annabawa da shi. Wazalika, ya ce dalilin da yasa ba a taɓa shafe al'amarin kunya a cikin sakonnin annabawan Allah ba, innahu amrun qad ulima sawabuhu wa bana fadluhu, saboda kunya wato al'amari ne wanda an riga an san abu ne mai kyau, ba sai kai wa mutum wa'azi ba, hankali kai tsaye yana fahimtar cewa kunya tana da kyau, ba sai an gaya wa mutum ba. Kuma falalar kunya a bayyane take, ba sai an karantar da mutane ba. Yace wattafaqatil uqulu ala husnihi, sannan duka hankulan duniya, akan samu bambanci tsakanin al'adu, zaka taras abin da wannan al'ada take riko da shi waccan al'ada ba ta riko da shi, amma banda mas'ala ta kunya. Sa'a ce ta sashin abinci, zaka samu abin da kake ci, yadda Bahaushe yake cewa abincin wani guban wani. Amma ta sashin abin da ya shafi tarbiyya, al-Imam al-Khattabi ya ce in ka ɗauki mas'ala ta kunya, babu wani hankali na ɗan adam a duniya wanda yake ganin kunya ba ta da kyau. Dukkan wani hankali kuma a kowane yare mai wannan hankalin yake yana tabbatar da cewa kunya abu ne mai kyau. Wa ma kanat hadhihi sifatuhu, to halin da ya zama ya ɗauki irin wannan siffa, lam yajir alaihi an-nasxu wa tabdil, bai yiwuwa a ce kuma Allah ya shafe hukuncinsa a saƙon da ya tura ma wani annabi ko kuma an canza da wani hukunci. Akwai hikima wacce ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya bar wannan daga cikin abubuwan da annabawa suka bari na gado. Akwai hikima cikin haka.
Allah ya turo annabi da saƙo, idan annabin lokacin tafiyarsa ya yi, sai Allah ya shafe wannan saƙon, amma sai ya bar matsala ta kunya. Ita kunya tana nan, abu ne mai kyau har wani annabi ya zo. Me hikimar haka? Wato sai zan kamar kunya ita ce tsakanin saƙonnin annabawan Allah. Tsakanin saƙon wannan annabi da wancan sai a sa kunya tsakani, tsakanin saƙon wannan annabi da wancan sai a sa kunya. Shine inna mimma adraka nasu min al-kalamin nubuwatil ula, daga cikin abin da mutane suka samu wanda ya shafi ilimin annabawan farko akwai matsala ta kunya. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta, in baka jin kunya je kai abin da kake so. Me yasa kunya ta tabbata a cikin saƙon annabawa baki ɗaya? Al-Imam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 597 ya ce: al-hikmatu fi ta'bir bi lafzi al-amri duna al-khabar fi al-hadith inna alladhi yakuffu al-insan an muwaqa'ati sharri huwa al-haya. Saboda Allah ya turo Annabi Adam, lokacin tafiyarsa ta yayi, Allah ya tafi da shi, ya shafe hukunci, ya bar kunya. Ya turo Annabi Idris, har dai aka kawo kan Annabi Nuhu, har aka kawo kan Annabi Musa, zuwa ga Annabi Isa, har kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana barin kunya a tsakanin annabawan nan. Yace hikimar ita ce kunya, ko da a ce kai baka da annabi, kunya tana hana ka auka ma sharri. Ashe kunya ce ta zama gimshiki na rayuwa ko da annabin Allah ya tafi, in ji Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Sai ya ce fa'iza tarakahu, da zaran mutum ya bar kunya, sara kal ma'muri taba'an birtikabi kulli sharri. Idan aka ce mutum ya bar kunya, to sai ya zan tamfar umurtansa aka yi duk inda ya ga wani sharri ya aikata shi. Ashe kunya ita ke tsare ɗan adam daga ayyuka marasa kyau, ko da a ce baka da saƙon annabawan Allah. Daga nan ne kake fahimtar cewa su mutane baki ɗayansu Allah ya halicce su ne akan alkhairi, babu wani ɗan adam da aka halicce shi akan sharri, kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Hadisin yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 651. Manzon Allah yake cewa: alkhairu adatan wa sharru lujaja. Alkhairi al'ada ne, in ji manzon Allah. Ba wanda kake koya masa alkhairi, kowa ya sani sai dai ya ƙi. Alkhairi al'ada ce, in ji Annabi Muhammad. Me ke zama baƙo shine sharri. Sharri ne ake koya ma mutum, amma alkhairi ɗabi'a ce, kowa yana tashi da wannan ɗabi'ar. Kenan kunya tana tsare rayuwar ɗan adam daga faɗa ma sharri kowane iri, ko da mutumin nan ba musulmi ba ne. Don haka Allah ya bar wannan daga cikin ilimin da annabawa suka bari gado kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan haka nan yake, babu wanda zai kashe wani face kafin ya kashe wannan mutumin ya ɗebe kunya. Babu wanda zai tafi ya yi fashi face kafin ya yi fashin nan sai ya cire kunya. Babu wanda zai yi sata face kafin ya yi satan nan sai ya cire kunya. Babu wanda zai yi zina face kafin ya yi zina sai ya aje kunya. Ashe duk abin da ya shafi sharri ba a aikata shi sai an aje kunya a gefe. Matukar mutum ya yi riko da kunya, to rayuwarsa tana cikin aminci. Kun ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta tabbata gaskiya. Kunya tana daga cikin ilimin da annabawan farko suka yi ta karantarwa a kai, kuma Allah ya bar wannan ilimi yana da tasiri kafin zuwan Annabi Muhammad. Don haka duk mutumin da yake so ya yi taɓargaza, za ka taras kafin ya yi wannan taɓargazan sai ya rabu da hankalinsa, ko dai ya sha ƙwaya, ko ya sha giya, ko ya sha ganye. Kamar yadda yau ɗin nan na karanta a labarin Daily Trust cewa ranar Asabar wani yaro a Ibadan ana kiransa wai Jami'u, saboda uwarsa wai Modinat ta yi masa gargaɗi game da shan wiwi, ya daɓa mata wuƙa ya kashe ta. Alamar ma musulmi ne, Jami'u sunansa, ya kuma kashe uwarsa Modinat. Daily Trust na yau, ranar Asabar da ta wuce, ta yi masa gargaɗi game da shan wiwi. Kaga kenan da a ce yana cikin hankalinsa, kunya kaɗai ta isa ta hana shi kisan uwarsa. Amma da ya fita hankalinsa sai ya samu damar aikata abin da ya ga dama, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: idan lam tastahi fasna ma shi'ta. Mutukar baka da kunya, to zaka yi duk abin da ka so. Don haka duk mutumin da ya zamanto zai yi wani abu na sharri, to zaka taras bayyinsa sai ya rabu da kunya daga jikinsa, wato sai ya rabu da hankalinsa, domin hankali yana tafiya da kunya.
Muddin an rabu da hankali to babu kunya. Shi yasa 'yan fashi ba su yin fashi sai sun gama da ƙwaya ko koken ko ganye, tabar wiwi da sauransu. Hakanan barawo bai sata ko mai kisan wani, da wuya ya tinkari kisansa ba tare da ya sha wani abu da zai raba shi da hankalinsa ba. Wato wannan magana ta annabi, kamar yadda manzon Allah da bakinsa ya faɗa, ya ce utitu jawami'ul kalim, Allah ya min kyauta, ya bani hikimar dunkula magana a kalma ɗaya, maganar da za a yi kwanaki ana bayani, manzon Allah sai ya faɗe ta a sadara guda. Amma kai kafin ka fahimci wannan magana sai an zauna da kai na wani lokaci mai tsawo ana ma bayani. Don haka malamai suke cewa ko da babu annabin Allah, hankali kaɗai ya ishi ɗan adam jagora. Allah shi samu gani. Saboda haka kyan hali yake da daraja a karantarwar manzon Allah, wanda hadisi ya tabbata ingantacce, hadisin Abu Darda'i yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4799, Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2087, Sahihu Jami'i Sagir hadisi na 5726. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin yadda za a yi hisabi a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce a ranar tashin kiyama za a kawo ayyukan ka baki ɗaya a tattara su a waje guda. Ana ɗaukan wannan ana gwada nauyinsa, a ɗauki wannan a gwada nauyinsa, alhairi ne har zuwa ga sharri. Idan alhairi ya rinjaya, mutum ya tafi aljanna. Allah ka samu dace. Shine manzon Allah ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abdi yawm al-qiyamati min husnil khuluqi. Babu abin da yafi nauyi a ranar tashin kiyama idan aka ɗora shi akan sikeli nan da nan ya rinjayi sharrin ɗan adam kamar kyan hali. Kyan hali, in ji manzon Allah, shi kansa yana da nashi lada a ranar tashin kiyama. Kuma ladan kyan hali, manzon Allah ya ce ya fi komai daga cikin ayyukan ɗan adam nauyi idan an ɗora shi akan sikeli. Kyan hali, in ji manzon Allah, babu wannan abin, ma min shay'in, babu wannan abin wanda za a ɗora akan sikeli ya ba da nauyi mai yawa kamar kyan hali. Akwai mutumin da bai damu a kira shi masharranci ba. Kar ka yadda ka ɗauki siffar mara kunya. Idan mutum ya ɗauki wannan siffa ta mara kunya, kamar yana ba wa kansa tabbacin ba shi ba aljanna ne, domin aljanna ba ta mutanen banza ba ce. Manzon Allah ya ce babu abin da ya fi nauyi akan mizani a ranar tashin kiyama kamar kyan hali. A kawo sallah a ɗora, a kawo azumi a ɗora, a kawo zakka a ɗora, bai rinjaye sharrinka ba, sai an ɗauko kyan halinka an ɗora, sai ya rinjaye dukkan sharrin da kai, mutum sai ya tafi aljanna. Kishiyar haka, hadisin Aisha, Allah shi kara mata yarda, yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4783. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sharran nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama man wada'ahu nasu, a wata riwaya ya ce man tarakahu nasu littiqa'i fuhshihi. Idan ka dubi yan wuta a filin hisabi, waɗanda aka tura su wuta, Allah ka saba ma cikin su. Manzon Allah ya ce wanda masaukinsa ya fi muni daga cikin ‘yan wuta shine masharranci mara kunya. Kamar yanda mai kunya mai halin kirki yake samun rabo a lokacin da ake auna ayyukansa, haka kuma mara kunya yake samun mafi munin makoma a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya ce mutumin da mutane suka guje shi saboda kawai tsoron fitinarsa. Idan ana batun sharri sai a ce ai ba kamar wani, in ana maganar rashin kunya a ce ba kamar wani. To duk wanda ya ɗauki wannan siffa, manzon Allah ya ce a ranar tashin kiyama in ana lissafin mutanen da wutansu ta fi muni, wannan mutumin yana cikinsu. Subhanallah. Don haka in ka lura, maganar annabi gaskiya ne. Duk inda mutumin ƙwarai ya kai ga halin ƙwarai, ka kuma lura in baka taɓa yi baka fara daga yau. Duk inda mutumin ƙwarai ya kai ga halin ƙwarai, in ka bincika kuma ka lura da shi zaka samu yana da kunya, in dai mutumin ƙwarai ne. Kuma duk inda mutumin banza ya kai ga halin banza, A ce maka wannan mutumin mara kunya ne, to zaka taras mutumin banza ne. Duk inda ko mutum ya zama mutumin kirki ne, in ka duba da kyau zaka gani mai kunya ne. Don haka kunya siffa ce da ba ta tabbata ga mutanen banza sai ga mutanen kirki. Saboda girmanta yasa Allah Maɗaukaki ya batta daga cikin ilimin da annabawa suka bari gado daga cikin annabawan Allah kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ma ka samu mutumin kirki aka ce ma mara kunya ne, to ka dubi masu ƙaunar shi, ba mutanen kirkin ba ne. Waɗanda suke ganin mara kunya har yana da halin kirki, in ka bincika za ka samu su kansu ba su da kunya, domin mutum yana auna mutane ne bisa ga irin ɗabi'arsa. Na kirki bai ganin mutumin banza da kirki, sannan na banza bai ganin mutumin kirki da halin banza. Wato kowa yana auna mutane ne da irin tunaninsa. Har in ka ga mutanen banza sun kira mutumin banza mutumin kirki, to mutanen banza ne, su ma ka auna halinsu. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa kunya daga cikin 'yan adam. Malaman tarihi suna tabbatar da cewa manzon Allah mutum ne mai tsananin kunya, saboda kunya da imani tafiya suke kafaɗa da kafaɗa. Bai yiwuwa a ce mutum mara kunya ne ka samu kuma yana cikin mutanen kirki. Akwai mushkila guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza lam tastahi fasna ma shi'ita, in baka da kunya ka yi abin da ka so. Shin Annabi yana umurtan mu kenan mu yi abin da muka ga dama? Ba haka ba ne. Al-Imam Tahawi mai rasuwa shekara 1108 da suka wuce, Allah ya masa rahama, yana cikin malaman farko as-salafu salih. Al-Imam Tahawi akwai littafin da ya rubuta mai suna Mushkilul Athar, a mujallar na 7 shafi na 218 ya ɗauko wannan hadisin ya yi masa fiɗa, mai Annabi yake nufi da cewa in ba ka da kunya ka yi abin da ka ga dama. Yace kana ma'ana zalika alhabbu alal haya, ai abin da Annabi yake nufi shine ya kwadaitar da mu akan halin kunya, wal amra bihi wa ilaman nasi annahum idza lam yakunu min ahlihi. Kamar Annabi yana karantar da mu ne cewa fa in ba ma cikin masu kunya, sana'u ma sha'u, to fa za mu koma aikata abin da muka ga dama. La annahum umiru fi halin min al ahwali an yasna'u ma sha'u, ba wai ana umurtar mutane ne in sun samu kansu a cikin wani hali na rashin kunya to shikenan shari'a ta faɗi daga kansu ba, su yi abin da suka ga dama. Ba wai abin da Annabi yake nufi ba kenan. Annabi yana gargaɗin mu ne cewa ita fa kunya siffa ce mai kyau, don haka mu riko da ita, don kuwa da zaran mun bar kunya to za mu ɗauki wata ɗabi'a na aikata abin da muka ga dama. Ashe duk mutumin da ka samu yana yin abin da ya ga dama, to za ka samu wannan mutumin mara kunya ne. Ya kawo misali, ya ce fa mislu zalika li hadha hadisi, misalin haka game da bayanin wannan hadisin na manzon Allah inda Annabi ke cewa idan lam tastahi ko idan lam tastahi, duka riwayoyin nan sun tabbata. Fasna ma shi ita, manzon Allah ya ce in baka da kunya kai abin da kaga dama. Yace bi ma'ana idan lam tastahi sana'ta ma shi'ita, abin da Annabi yake nufi idan baka da kunya to ɗabi'ar ka za ta zama kenan kana yin abin da kaga dama, ba wai kayi abin da kaga dama na umarni ba ne. Labari ne ya taho a siffa ta umarni. Wa kad yakunu zalika alal wa'id, kuma yana iya zama tsoratarwa ne gare mu. Wal wa'idu lafzuhu lafzul amri, sannan tsoratarwa a yadda lafuzan Qur'ani suka zo da kuma hadisan manzon Allah, inda duk ka samu lafazi na tsoratarwa ko dai a hadisi ko a cikin aya, to sau da yawa zaka samu yana zuwa da lafazi na umarni. Wannan tsari ne na harshen Larabci, kowane yare yana da tsarinsa, to Larabci yana da wannan tsari. Ana tsoratarwa ne amma sai a kawo lafazi na umarni, alhali kuma tsoratar da ku ake kar ku yi abin, sai ka ɗauki sai ka ga abin ya zo a siffa na ku yi abin, yadda manzon Allah ya ce ka yi abin da ka ga dama in baka jin kunya. Kaga kamar ya zo a siffa ta umarni, alhali kuma tsoratar da kai ake. Ma'anarsa shine in baka da kunya to fa zaka wayi gari kana yin abin da ka ga dama, ba wai ka yi abin da ka ga dama a matsayin umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Me kenan?
Ba tsarin Hausa ba ne? To haka Larabci shi ma yake da nasa tsari. Bare kuma akwai ayoyin Qur'ani da kuma hadisai waɗanda suka zo a irin wannan siffa, wanda shi yake tabbatar maka tsari ne na Larabci. Wani gurin zaka samu an yi magana kamar ana maka umarni, alhali ba umarni ake maka ba, tsoratar da kai ake. Ka ɗauki misali da ayar Qur'ani, Suratu Fussilat, aya ta 40. Allah Maɗaukaki ya ce: "Afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama?" Allah yake tambaya a Suratu Fussilat aya ta 40: "Afaman yulqa fin nari", shin a ranar kiyama wanda aka ɗauke shi aka jefa a cikin wuta shi yafi, amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo ya tsira, ba zai tafi wuta ba, zai wuce aljanna a ranar kiyama, wanda yafi? Ana tambayar mu, tambaya Allah yayi gare mu ko? Me ya ce a gaba? A i'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuka ga dama, in ji Allah. A Allah ke cewa mu yi abin da muka ga dama? Kenan mu bar sallah, mu bar zakka, mu kama zinace zinace, shaye shaye, fashi da makami, kashe kashe. Allah yana nufin haka? La, tsari ne na Larabci. Allah ya gaya mana wanda ya zo a ranar kiyama an jefa shi wuta da wanda kuma ya tsira, shin daidai ne? Ya bar amsar gare mu sai ya ce: "I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir." Ku je ku yi abin da kuka ga dama, shi dai Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Kun ga ya zo da lafzul amri, Allah ya ce ku yi abin da kuka ga dama, amma a ɓoye Allah yana nufin kar ku yi abin da kuka ga dama, ku zama masu jin kunya, don kada ku zama cikin waɗanda ake jefa ku a wuta a ranar tashin kiyama, don ku tashi cikin waɗanda suke tsira a filin hisabi. A zahiri umarni Allah yake, ku je ku yi abin da kuka ga dama ko, amma a ɓoye fa hani ne, tsawatarwa Allah yake mana cewa kada fa mu yi abin da muka ga dama. Kun ga tsawatarwa ya zo da lafazin umarni, tsari ne na Larabci. Akwai kuma misalin da yake Suratul Isra. Allah yake ce ma Iblis a lokacin da ya halicci Annabi Adam, aka ce mala'iku su yi sujuda, suka yi, Annabi Iblis yake yin sujuda ga Annabi Adam. Sai Allah ya ce ma Iblis: "Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum." Allah yake magana da Iblis ya ce: "Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika", ka je ka ruɗi wanda za ka iya ruɗar da shi daga cikin mutane, ka ruɗe shi ta sautinka. "Wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika", ka je ka yi yaƙi ga mutanen nan da kake hassada da su, mutanen nan da kake yin sujuda ga babansu Adam, ka je ka yaƙe su da sojojinka akan dawakai da sojojinka masu yaƙi akan sawayensu. "Wa sharikhum fil amwali", ka je ka yi tarayya da mutanen nan ta sashin dukiyansu, "wal auladi", da ‘'ya'yansu, "wa idhum", ka je ka yi ta sawa mutanen burace burace. Allah yake gaya ma Iblis haka. Ashe Allah yana bashi umarni kenan? Allah yana ba da umarnin ayi sharri? Kun ga tsari ne na Larabci ya taho akan cewa Allah yana ba da umarni ne ga Iblis ya je ya yi abubuwan nan, alhali kuma ba hakan ba ne. A ɓoye Allah Maɗaukaki yana tsawatar mana ne fa ga abubuwan da ya faru tsakanin Allah Maɗaukaki da kuma Iblis a bayan halittar Annabi Adam alaihi salam. Don haka mu yi hattara. Shi yasa a ƙarshen maganar Allah ya ce: "Wa ma ya'iduhumu shaytanu illa gurura." Babu abin da shaitan yake sawa mutane na buri face rudu. Don haka kenan mu yi hattara. Ire-iren su sun zo a cikin Qur'ani da yawa. Al-Imam Tahawi ya ce: "Fa kana lafzu zalika lafzul amri", lafazin da ya zo a cikin wannan kisa lafazi ne na umarni ake bawa Iblis. "Wa batinuhu an-nahya wal wa'id", alhali a ɓoye Allah yana hana Iblis ne, kada kai kaza, kada kai kaza, kada kai kaza, don shi ma hujja ta hau kansa. Don idan hujja ta hau kansa a ranar tashin kiyama sai a yi mar uquba ala basira. Kun ga kenan ba wai Allah ya yi umarni ne ga Iblis ba. "Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika", ka je ka rudi wanda zaka iya rudar da shi ta muryanka. A'a, ba umarni ba ne. Allah yana nufin kada kai kaza ne, kada kai kaza, kada kai kaza. A ranar tashin kiyama kuma za a yi masa hisabi akan wannan, don haka mako masa wuta jahannama. Kun ga umarni ya taho da lafazin hani. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah madaukake yake cewa: "Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura." Akwai hadisai ma da suka zo da irin wannan siffa. Zaka ga hadisi ya zo da lafazi na umarni, Alhali ba umarnin ake nufi ba, tsawatarwa ne. Misalinsa shine hadisi almutawatir. Babu hadisin da ya samu riwayan sahabban Annabi Muhammad kamar wannan hadisin. Sahabban manzon Allah mutum 100 ba bakwai, 93 suka ruwaito wannan hadisi. Mutum 93 suka ruwaito wannan hadisi, don haka hadisi ne almutawatir. Ka duba Sahihu